Assalamu alaikum. Wato a yau ne wato muka samu rahoton cewa Donald Trump ya fito ya wani jawabi a inda yake cewa ya daga wato wannan alkawarin da yi zai kai wa Iran hari a cibiyar wutarta, babbar cibiyar wutarta da ke ƙasar Iran, a inda ya fito yau ya yi jawabin cewa ya daga wannan. Kun san ya ba da awa 48, a yau ne awa 48 din zai kare. Nan da wasu awowi kaɗan awa 48 din zai kare. Already har abubuwa na man fetur duk sun tashi, sun abubuwa na duniya. So ana jira a ga zai aiwatar da wannan abu. Sai ya fito ya jawabi ya ce ya daga wannan harin da zai kai wa wannan cibiyar wutan lantarki na ƙasar Iran daga nan zuwa kwana 5, a ga abin da zai yiwu. To wannan abu ya nuna kenan wannan harin da ya ce zai kai wa Damavand, wato cibiyar, wato Damavand power plant na Iran, wato shine babban power plant na ƙasar Iran, wanda kai mashi hari zai rendering gaba ɗaya Tehran ba wuta, wanda yake population mutane miliyan 10, wanda ya kuma Tehran, ita Iran ta fito ta ce idan aka kai mata attack a wannan babban wato power plant na Damavand, wato ita kuma za ta kai attack a cibiyoyin ruwa da yake cibiyoyin ruwa, wato desalination center na ƙasashen Laraba gaba ɗaya. Za su kai masu hari su gurguza wannan ruwan, wanda yake zai haddasa ƙarancin ruwa ma ƙasashen Larabawa. Su kuma abinda Iran suka ce kenan za su yi idan Amurka ta kai attack a wannan cibiyar wuta din na ƙasar Iran. Wato wannan cibiyar wuta din shi ke samun ma Tehran wuta gaba ɗayanta. Tana da capacity na megawatt kusan 3,000, wanda yake ba zai yi kyau ba, ba zai haifar da ɗa mai ido ba, zai sa Tehran cikin wani hali, zai sa Iran cikin wani hali, zai kuma affecting din duniya. Shi yasa ita kuma Iran ta ce ita kuma idan aka kai mata attack a wannan wuri, an yi crossing, an daɗa crossing wani red line, za ta kai wa cibiyar ruwa na Qatar da na Emirati da na Saudiya da na Oman, za ta kai wa cibiyar ruwa ta tsiyayar da ruwayen wuraren nan, wanda ke kun san su wannan yanki suna fama da ƙarancin ruwa. Da kyar aka shigo da wannan kimiyyar desalination wanda za a tace ruwan wannan teku na Gulf, wanda zai riƙa ba su ruwan sha. So idan aka haddasa ma wannan, za su kasance ba ruwa. To wannan abu, a wannan ikirarin da Trump ya yi ya haddasa bala'i, ya haddasa wato duniya aka fito ana ganin fa idan ya kai attack a wannan wuri, idan kuma Iran ta kai ita ma a wannan wuri, zai sa duniya a shiga cikin wannan. Tuni ma man fetur ya ƙara yin sama, tuni abubuwan energy ya ƙara yin sama, tuni. To daga nan ƙasashe suka fara kaiwa da dawowa. An ce a kowane second waya na ringing, a kowane second waya na ringing, ana kiran Donald Trump, ana kiran Iran, ana kiran Rasha, ana kiran Iran a shiga cikin wannan lamari. Kada a yadda Trump ya kai attack a wannan wuri, kada a yadda Trump ya kai. In ya kai, Iran ita kuma ta kai a wancan wuri, kusan za ta kai. Shi ma Trump ya kira, kusan zai kai, duk da shi. So daga baya sai fito wannan yana faɗin wannan ya ɗaga zuwa kwana 5, sai man fetur ɗan sauko, man energy, abubuwa suka ɗan sassauko. Kun ga yadda duniya take kenan, interconnected yadda abubuwa suke. To a duk da ita ƙasar Israel ta ce ita za ta ci gaba da, duk da shi ma akan wannan maganin da ya ba wai akan har-hare ba ne general, akan wannan kai hari a wannan cibiyar wuta din shine magana nan da kwana 5. Amma kuma ba wai an tsagaita wuta ba ne, don Iran, Israel yau ta kai hari a Tehran, ita ma Iran ta kai hari a abin nan, suna ta kai ma juna har-har yanzu, wanda ita Israel ta ce ita ba za ma ta tsagaita wuta ba da sauransu. To wannan abubuwa abin da suka faru kenan a yau ɗin nan, wanda yake kuma daga baya muka ji, muka samu rahoton cewa akwai dan tattauna da aka yi, duk da ba a tabbatar da wannan tattaunawa ba, tsakanin Amurka da ita Iran. Na ga muku akwai back channel. Back channel ya involving din mutane irin su Abbas Araghchi, irin su Jared Kushner, irin su Steve Witkoff, irin su Mohammed Bagher, wato parliamentary speaker. A rahoton da muke samu, babu tabbaci, shine an yi tattaunawa da Turkey da Iran da USA, amma babu Israel a ciki. Israel ta ce ba ta shiga bacci, kuma ita ba za ta tsagaita wuta ba, za ta ci gaba da kai hare-hare da sauransu, wanda yake ana maganin wato ta kai hari sosai yau a Tehran, wanda ke ita ma Tehran ta mai da martani. To wannan labaran da ba a tabbatar da su ba, saboda an ce kuma za a yi wani waya tsakanin Iran da ita ƙasar Amurka still akan sannan kuma batun Strait of Hormuz, an ce shi ma babu tabbaci.
Ni haka nake, ina yawan gaya muku abinda babu tabbaci zan gaya muku, amma ran lokacin ya tabbata zan fito in ce muku ya tabbata. Wato a tattauna da aka yi, America ta nemi ta samu control na wannan mashigin ruwan Hormuz ne, ita ma ta samu wani percentage na control, wanda ita ma Iran za ta samu wani percentage na control. Duk na gaya muku, America tana da interest a mashigin ruwan Hormuz. Mun ga abin da ya faru a Panama Canal, mun ga abin da ya faru a Suez Canal, mun ga abin da ya faru a canal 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 ɗin nan. Sannan tana da interest kuma akan oil, shi yasa ta ce za ta kai mamaya ma wannan tsibirin, wanda yake ita kuma Iran ta ce idan aka mamaye wannan tsibirin, ita kuma za ta yi wani abin da ita ma za ta tayar da hankalin duniya. Wato wannan economic war ake yi. Iran ta san cewa the only way out shine ta hitting economy na duniya, ta tsayar da duniya a hitting economy duniya za a zo abin nan, amma ba really yaƙi na abin nan, a hitting at economy, saboda in ka hari man fetur mutum economy ne, in ka hari gas na mutum economy ne, in ka hari wajen ruwan mutum economy ne, in ka hari banki mutum economy, in ka hari disa civilian infrastructure aka riga kai hare-hare. An fi kai hari a wannan yaƙi din, wanda ita wa Israel abin da ta riƙa kenan, wanda ita America ta ga duniya ta yi ma Amurka ta. Akwai wanda ya tambaye ni me yasa Amurka ta ɗaga wa Iran takunkumin man fetur. Na ce duk abin da ka ga, duk in ka ga bera ya gudu ya shigo ya shiga wuta, to abin da ya koro shi ya fi wuta, saboda pressure aka hada ma Trump, pressure duniya ce ka jawo yaƙi, gashi yanzu ana hitting economy din duniya, wanda yake shi yasa kaga nan ba da son sa bai ce ya daga ma Iran din takunkumi, saboda mai ya samu, gwanda su samu kuɗin ma, amma mai ya samu. Ba da son sa bane ya daga wa Rasha ita ma takunkumi, wanda Rasha ita ce kusan ta ci ta ji daɗin wannan hayaniya da ake, ta samu kuɗi abin a kiyasin a duk kwana tana samun dala biliyan kaza a wannan yaƙi da. To wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake bisa ga dukkan alamu dai, a wato ba babu tabbaci, duk da babu tabbaci, akwai back channel communication, akwai ta ƙarƙashin ƙasa ana communicating tsakanin Iran. Na ga muku sun maintain wannan back channel communication tun 1970 something suke da wannan back channel communication. Na muku magana wannan kwanan nan, to da shi ake amfani. Abin da yake faruwa kenan. Ita Israel ta ce ba ruwanta da wannan sasa ko ma wani sasanci. Ita ma din Amurka ba wai sasanci bane na hara, a'a, akan wannan harin na gida, wannan hari za ta kai ga Damavand, wato cibiyar gas. Kusa ita Iran tana da wajen da yake bata wuta na gas, wanda yake kaso 80 na wutan Iran na gas ne, kaso 14 na wutan Iran na oil ne, kaso 4 ruwan lantarki ruwa ne, kaso 1 nukiliya ne. To wannan dai abin da yake faruwa kenan. Za mu ji ita daga Iran din, za ta official za ta fito ta magana, amma an ce akwai speaker na ƙasar Iran, wato Mohammed Bagher yana ciki, akwai Jared Kushner, akwai Hakan Fidan na Turkey, akwai Abbas Araghchi, akwai Steve Witkoff na Amurka da sauransu, akwai Abul Saidi Badr Albusaidi, duk suna ciki wanda aka yi wannan maganganu na abin nan, wanda yake kuma shi Donald Trump ya fito ya ƙara magana daidai akan abubuwa ɗin. To amma maganan kamar da nake so fahimta, ba fa tsagaita wuta ba ne, tsagaita wuta akan harin wannan cibiyar wuri ne, wanda yake zai haifar da bala'i a duniya aka hari wannan cibiyar wuri. Kamar yanzu a Najeriya na ce an ɗauke wutar Najeriya gaba ɗaya, ka hari Kainji Dam, kaga gaba ɗaya Najeriya stand still. Allah kaɗai san irin barnan da zai faru a ƙasar nan. To wannan abin da ke faruwa kenan, wanda yake abin da ya faru kenan a yau ɗin nan, wanda yake dama ita Iran tunda Amurka ta ce za ta kai hari a wannan wuri, ta fito ta yi gargaɗi mai babban gargaɗi, sannan ta ce za ta kama wannan tsibirin, ta yi babban gargaɗi shi ma a nan wurin. Wannan wuri biyu su ne cibiyar Amurka, cibiyar lantarkin Iran da wannan tsibirin nan. In ka taɓa wurin, ka taɓa ran Iran ita ma. To za ta yi duk wani abu, kuma sun san ta yi demonstrating yadda za ta yi abubuwa da sauransu, duk da an ce ita ƙasar Isra'il ba ta ma so a yi wannan, taso a kai attack ɗin a wannan cibiyar wannan. Kun san ita Iran, Isra'il haka take. So a wannan abubuwa da suke faruwa kenan. Bari dai nan da ɗan lokaci kaɗan za mu samu wato full information akan abubuwa da suke faruwa.